Excellency sir, kamar yadda kowa ya sani, harkar bunƙasa lafiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin ka ta baiwa muhimmanci tun daga lokacin da aka fara neman zaɓe har zuwa yau. So da haka a wannan yammaci mai albarka, Excellency, an zo ne domin a ƙaddamar da wasu al'amura guda biyu, wato re-inauguration of medical outreach da kuma emergency medicine and ambulance services. Saboda yanayi na lokaci da al'amuran da suke gaban ka, mai girma gwamna, kai tsaye za mu gayyaci executive secretary na hukumar kula da lafiya ta jihar Kano, Dr. Mansur Mudi Nagoda, domin ya mana jawabin godiya. Maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
No problem.
Your Excellency, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Deputy Governor, House of Assembly, Chief of Staff, Head of Service, members of the State House of Assembly, all other protocols duly observed. I welcome you to this significant occasion of flagging off of the emergency medical outreach and distribution of emergency ambulances to various facilities for the care and the management of our patients. I, on behalf of the State Ministry of Health and Hospital Management Board, wish to appreciate and express our gratitude to His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf on this gesture. I wish to warn the heads of facilities and the drivers that these ambulances are for patient use only, not for personal, commercial, wedding, luggage, or any form of street passenger. We will put in place to track and safeguard all these vehicles, including maintenance. It is our testimony for your passion for health. We do appreciate the structural repairs that is ongoing in our hospitals, the provision of maternal child health, delivery kits, free maternity services, and also free accident and emergency service. Welcome, sir. Thank you.
That's very good.
And that has been the brief welcome address by the Executive Secretary of HMD Kano, Dr. Mansur Mudi Nagoda. Your Excellency, considering ayyukan da suke gabanka, ba za mu tsawaita ba. Kai tsaye zan miƙa abin magana ga kwamishina na ma'aikatan lafiya, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, domin ya jawabin sa a taƙaice.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ta ki buɗe abin arziki ya samu.
Your Excellency, the Deputy Governor, Excellency, the Deputy Governor, Excellency, the former Deputy Governor, other members of the council that are here, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Your Excellency, I want to join the Executive Secretary in welcoming you. It is very important, very important project. This project, Your Excellency, is a project that is pro-poor project that you promised during your campaign. There are two projects that are going to be initiated today. One is our kwankwasiyya Medical Outreach Services, which we have dedicated six vehicles for the program. Now that you have already provided this program with sufficient drugs and instruments to work. That's the first program. The second program, Your Excellency, is a national program which Kano State is key into. We have provided us with 14 vehicles as a phase one. We start with 14 LGAs, where the ambulances are going to be given to hospitals, attached to hospitals, and all the ambulances will key into the national program of medical emergency and ambulance services. Your Excellency, you have already approved and established the program implementing unit at Murtala Muhammad Special Hospital, where we have the center there, and from there we'll be receiving calls from needy persons. Whoever needs the ambulance services will call the center and we will find the ambulance that is very close to him, and we direct the ambulance to go and pick the victims, either from accident site or from other medical emergencies to the nearest hospital, Your Excellency. We want to thank you very much. We want to assure you that, inshallah, these programs are going to be of immense benefit to humanity. We want to thank you, Your Excellency, for your passion for health care of the people of Kano State.
Excellency, we thank you very much and we welcome you to this important program.
Thank you very much, sir. That has been the remark by the Honorable Commissioner, Ministry for Health, Dr. Abubakar Labaran Yusuf. Your Excellency, sir, you are going to perform three key functions according to the program. One, you are going to make a brief remark, sir. You cut the tape. So as I was saying, you are going to perform three key functions. One, you make a remark, then you cut the tape, then you inspect the vehicles. Yeah, you're going to make a speech first. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Excellencies, the Deputy Governor of Kano State and the former Deputy Governor also here present.
No problem.
Honorable Commissioners here present, especially the Host Commissioner, Commissioner Health,
Ai ba zai yi ba ne rana dole sai na I'm respecting your respect my
and his team that are here,
brother.
Commissioners, advisors, MDs, other distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me join millions of Kano State people in celebrating this laudable program that has been initiated by the government of Kano State through the Ministry of Health. I am delighted to say that today, the 2nd of December 2023, we are, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, commissioning these ambulances that were purchased by the government of the state purposely to assist in healthcare delivery within the 44 local government areas. By the grace of Allah, after the commissioning, these vehicles are going to be distributed to 14 local government areas as phase one of the program. We're also going to allocate six, as the commissioner has said, for the Kwankwasiyya Medical Outreach Program. That is purposely meant to assist the vulnerable people that are in dire need of healthcare delivery. I want to thank the good people of the state for their continued support and understanding. I want to assure everybody that by the grace of Allah, we continue to do what is right. We continue to provide all that is needed to ensure that Kano people are free from diseases and other major ailments. So today, in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, I hereby, today in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, I hereby cut the tape to declare the distribution of these medical buses to the 16, 14 local government areas of the state. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki kwamishinan yaɗa labarai ya buƙaci kafin a yanke tape a yi, amma ina ga duk ɗaya ne. Muna muku barka da zuwa wannan gida, kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode muku saboda irin nuna ƙauna da damuwa da ake yi, musamman abubuwa da suka shafi al'ummar jihar Kano. A yau a wannan guri, kamar yadda kuka gani, kuma kamar yadda kwamishinan harkar lafiya ya bayani, yau cikin ikon Allah mun taru a Government House domin mu raba waɗannan motoci waɗanda dama tun kamfen da ke zagaye ƙananan hukumomi Muka yi wa al'umma alƙawari idan Allah ya ba mu iko za mu farfaɗo da asibitin tafi da gidanka. Wannan asibitin tafi da gidanka motoci ne wanda muke so mu tabbatar mun kai su asibitocin ƙananan hukumomi, ta yadda yake duk marar lafiya wanda yake cikin lungu da saƙo za a yi waya kamar yadda kuka ja baki kwamishina. Muna da direbobi, muna da likitoci 24 hours. Wannan likitoci za su ɗau wannan mota su tafi su ɗauko marar lafiya a duk inda yake a cikin lungu da saƙo su kawo shi asibiti. Cututtuka na yau da kullum waɗanda suke ba sa buƙatar kula ta musamman ko kuma magunguna masu tsada kamar malaria, kamar diarrhea, kamar typhoid, dukkan waɗannan Allah da waɗannan motocin akwai magunguna a ciki wanda da zarar an je an ɗauko shi, in aka duba aka ga malaria ce ko wani abu irin wannan, a take za a ba shi magani kuma a sallame shi. Alhamdulillah, muna masu alfahari mu ce a wannan rana mun cika wannan alƙawari da muka yi al'ummar jihar Kano, domin ga wannan motoci guda 14 kamar yadda kuke ganin su a jere ras. Da zarar mun gama, direbobi za su ɗauka su kai su ƙananan hukumomi 14 wanda su ne kaso na farko in Allah ya yarda. Sauran ƙananan hukumomi za mu yi kaso na biyu, kashi na biyu, za kuma mu kashi na uku. Amma a yau ƙananan hukumomi 14 ne suka amfana. Wanda wannan akwai motoci wanda su kuma muka ware su guda shida, muka farfaɗo da wato tsari irin wanda muke kira Kwankwasiyya Medical Outreach. Shi wannan tsari motoci ne wanda za mu aje su a kan tituna. Direba yana nan, likita yana nan. Da zarar an samu hatsari ko kuma wani abu wanda yake a kan titi, a take wannan mota za ta gaggawa zuwa wannan waje ta ɗauki mara lafiya ta kai shi domin a duba lafiyarsa in Allah ya yarda. Saboda muna gode wa al'ummar jihar Kano ko da irin nuna goyon baya da addu'o'i da ake mana. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin abin da ya kamata har sai mun tabbatar da cewa mun samar da lafiya ga al'ummar jihar Kano in Allah ya yarda 100% ko kuma kwatankwacin wannan. Ina addu'a Allah Ubangiji ya ƙara ba mu iko, ya ƙara ba mu dama, ya ƙara ba mu lafiya, ya ƙara haɗin kanmu don mu ci gaba da ayyuka na alheri.
Amin.
Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama muke buɗe wannan tsari da muka yi a yau na raba waɗannan motoci guda 14 ga ƙananan hukumomi 14 da kuma guda shida wanda za mu ajiye a kan titi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, that has been the remark by His Excellency. With your kind permission, sir, in 1 minute, your special advisor on outreach services, Honorable Mahmoud Tajo Gaya, in 1 minute will say thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, our Honorable Governor, Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, permit me to exist in awe of the sign of the existing protocol. A word cannot express our gratitude, Your Excellency. All we need to say is Jazakallahu khairan, Jazakallahu khairan, Jazakallahu khairan, sir. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, mun gode. Assalamu alaikum.
You can proceed. Da Allah ragowar mutane su jira His Excellency da VIP su je su inspection. Da Allah ɗan ba da haɗin kai.
Please, people with phone, please, let's do this live, please, live coverage, please. Ai, Allah sa ba mu da rabo a ciki. Wa ke sai ya cuta? Honorable Taji. Kai, bari mu gani.
Okay.
Medical outreach. La ilaha illallah.
This live, this live. This live, this live. Don't cover the governor, governor, please. Please, please.
You come forward.
Sorry.
No problem.
Ya ce kai ya guda kuma.
Ai, ka bani nan zan ratsa in wuce. Ya haƙuri mana. Bari in ɗan wuce. Ya ci. No best abeg.
Wallahi sai dai su mutu maƙiyan ku Allah.
In Allah ya yarda.
Wallahi sai dai su mutu maƙiyan ku.
Okay, sir. Muhammad, wucewa za ka yi.
Wucewa za ka
yi. Kai da za ka wuce kuma.
Ku matsa haka zai gani hannun, ku matsa.
Oh. Ai motocin ake so. Ai su muke ɗauka. Sai ka ɗaya.
Kara lafiya. Kara lafiya. Bari ya ga maganin.
To, tela shiga.
Channels.
Why is camera? You are wanted here.
Items.
Ba ta yi ne ina.
Screening diabetes mellitus.
No, cut my cable o.
Ina Jamil ne? Yau.
Ah, you come
To ga can ya zagaya. Wannan waya ta waye?
Why you can't go? They don nearly cut the cable now.
We hold am for you now, no problem. Dan gyara mu ga. Yeah. Governor and the deputy. Babawo, dan gyara mu ga. Mai girma gwamna.
Kowa ya gyara, zai yi ki. Mai girma gwamna zai ja motar ambulance. Ka daina dannowa, Alhaji, daina dannowa.
Fita zai yayi.
To. Yana gani. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Amana ne. Mai amana ne.